أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai neman ƙarin bayani akan abubuwan da muke faɗa wanda ya shafi magani zai kira mu daga ƙarfe 11 na safe zuwa ƙarfe 4 da rabi na yamma. Mai neman magani kuma da zai siya, akwai namba da muke bayarwa, za a yi mana test sai mu bayani insha Allah. Matsala ce wadda za mu faɗe ta, wadda ita ma tambayoyi da kuma buƙatu sun ƙara bijirowa, to za mu ci gaba da ƙara jaddada ta domin samun waraka a cikin al'ummarmu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu lafiya, ya sa mu gama da duniyar nan lafiya. Ya Ubangiji, kai mana gafara. Idan mutum ya faɗi buƙata, so da yawa in kuka buƙaci magani za ku ji mun ce kun je asibiti, saboda ba ma son mu ɗora akan abin da ya gabata. Ina nufin shine, so da yawa masu maganin gargajiya, Allah ya fe musu, Allah ya fe mana gaba ɗaya, mukan yi abin kai tsaye ba tare da ilimin abin ba. To shi kuma magani kullum ya fi komai haɗari. Garin neman ƙiba sai a nemo rama. Ka ba mutum magani domin ya samu lafiya, sai kuma ka je ka bashi wata cuta. Shi yasa ake so mu tashi mu karatu, mu bincike, mu je mu zauna a gaban wanda ya dace domin mu karatu, mu san ɗabi'un magani, mu san ɗabi'un jikin ɗan adam, mu san blood group ɗin ɗan adam, yadda za mu bashi magani. Magungunan da muke baku, fi sabilillahi, mun sha gaya muku general ne wannan. Muna da yaƙini insha Allahu rabbi ba zai cutar ba, amma wani zai iya masa magani, wani ba zai masa ba. Shi yasa muke cewa idan mutum yana buƙatar haɗaɗɗe sai ya tuntuɓe mu. Idan mutum ya tuntuɓe mu, kuna jin irin tambayoyin da muke ma mutum kafin mu bashi maganin da za mu haɗa. Wannan shine zuwa asibitin, shine zai alamta ya kuma nuna ga matsalar da take damun mutum, sannan kuma mu mu iya ɗaukan magani mu bashi. Wannan shine tsari na ilimi kuma tsari na magani. Ba a ba da magani kai tsaye, dole sai ka san cutar mutum, ka san maganin da za ka bashi. Amma mutum ya kira ka ya ce, "Malam, ina zubar da jini," mace musamman, ko bana ganin al'ada, ko kuma marata na ciwo, ko kuma kaza na ciwo, je kai test ko scanning. Idan aka baka abin, to ka kira mu, mu mun san, ko ka turo mana, insha Allah rabbi mu mun san maganin da za mu baka ka hada ko mu tura maka. Allah shi datar da mu. Ga macen da take yawan zubar jini, musamman wasu sun yi al'ada amma sun gama jinin kuma sai ya ki tsayawa, kaga jini ya zama na ciwo kenan, ya zama na cuta. Ko kuma haka nan kawai sai ta ga jini yana zuba a jikinta. To ga mai fama ga wannan matsalar, ga wasu fa'idoji guda biyu da za ku haɗa ku yi amfani da shi. Insha Allahu rabbi, in aka yi amfani da wannan, jini zai tsaya na lokaci. Sai a maza a tafi asibiti, sai a maza a tafi asibiti. Wannan rigakafin ne wanda zai tsaye da jinin. Abu biyu za a nema: ganyen ruhu. Ganyen ruhu, duk wanda yake karkara ya san menene ganyen ruhu. Kai ma da kake cikin gari, in ka je wajen masu maganin gargajiya ka ce da Allah su baka ganyen ruhu saboda Allah. Sai a samu balma. Balma tana nan wajen yan koli, a ce a baka balma. To ta yaya za ka haɗa su? Yadda za a haɗa shi ne, sai a haɗa su guri ɗaya, sai a jika. Idan aka jika su, za a ɗibi ganyen ruhun kamar cokali ɗaya babba, sai a samu balma 'yar kaɗan haka, sai a haɗa, sai a jika. Idan an jika, za a basu su minti kamar 20 ko 25 a jiki. To in aka jika, sai a sha kofi ɗaya kenan. Ganyen ruhu cokali ɗaya, sai balma 'yar kaɗan, sai a jika minti 25, sai a tace, sai a sha da safe. Haka kuma za a yi da yamma. Ganyen ruhun ya danganta ga yanayin yawan shi. In aka samo shi aka busar da shi, sai a daka, a kulle, a aji. Yana da amfani matuƙa. Wannan na farko muka fara baku. To wannan shine za a yi ga wadda jini ya barke mata ya ki tsayawa, so sai a yi amfani da wannan. Insha Allahu rabbi, idan aka yi za a samu natija. Muna muku fatan alkhairi. Kar a manta da subscribing da sharing da comment. Sai kuma mun haɗu a wani makon. Ma'assalam.